Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Kuna tare da ni ne Blessing Dauda. Wasu mutane suna cewa ba mayu a duniya, amma a yau nan ni zan nuna muku a wannan bidiyo da cewa akwai mayu, a kuma ga inda yanda suna kama mutane. Akwai wata mata Fulani ne a wata kauye wanda ake zarginta da cewa tana da maita, wai ta kama mutane da yawa. Sai mutanen kauyen suka ɗauko ta, sun kawo ta wajen Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu. Domin ganin yadda Sarkin Mayu ya yi shari'a da wannan mayyan, sai ku kalla wannan bidiyon.
Gaskiya ba. Su wayannan mutane sun zo da ke wannan wuri da niyan a bincike ne, saboda a raba wa kowa tunanin shi ya zama guda ɗaya, ko ba gaskiya ba? Ba wai sun zo da ke nan wurin don su cutar da ke ko kuma su tozarta ke.
Sauran audience duka su.
Ko ba gaskiya ba? Saboda ni ko ma menene, ni ko a faɗa ko ba a faɗa ba, ni idan na gani na sani.
Minen ma en ngiɗa konu.
Karɓa ki sha.
Yaru.
Sha, sha. Karɓa hannu biyu mana.
Yaɓu juuɗe ɗiɗi.
To sha.
Yaru.
Ba duka ba, rabi za ki sha, sai ki wanke fuskan nan. Ku je da ita waje.
Ta yayi, yayi. To shulma.
To ku je da ita waje. To. Madam, ku gani. Ku je ku biyun nan ku je da ita, ta wanke idon ta so uku.
Yahu.
Ta tsaya ta wanke ido ku gani. Hasko mu. Juye, juye kan nan. Ga ido har guda biyu, kya kya ta ma mutane musu. Saboda Allah da Annabi. Allah ya kyauta. A'a. To wannan Modibbo wa za a ba shi a cikin ku? Wannan za ku ƙona shi ne ko a tona rami a binne shi, ko ji ko? Kar a yi lokacin da za a yi za ta gani ba fa. Kar ku yi inda za ta gani.
To.
Yawwa, a samu abin nan, ruwa ko a jefar da shi ruwa ko ku tona rami a binne shi.
To.
Yawwa. To ka ji. Allah ya sauke. Allah ya sauke. In an je sai ku sa shi a wuta.
A wuta.
A sa a wuta ko kuma a tona rami sai a binne.
Kar ku sa inda zai yanke.
Eh, kar a yadda za ta. To wannan baiwan Allah da kuka zo da ita, kun zo daga wani gari ne? Agirma ko wani local government ne? Ok, yana Doma ne, under Doma, Nasarawa State ne. To yanzu dai daga yanzu a matsayina na Sarkin Mayun jihar Nasarawa kuma shugaban majalisar Sarkin Mayu na Afirka gaba ɗaya, to wannan baiwan Allah daga yanzu babu komai. Kuma kuma ku shaida, ko ba gaskiya ba? Ku shaida duk wani damuwa yanzu an riga da an cire shi. Kar a koma gida kuma a sake binta kuma da wani abu, kaga bai yi ba. Abinda muke ta ƙoƙari daman bata gane ba, ka san shi daman mutum ya shiga abun bai son ya fita. To amma an riga da an cire.